Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna Soyayyar Mira na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Lawan, tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda Manish ne ya katse mai tunani da cewa lallai Mira ta fara sona tunda har ta fara damuwa da ni haka. Allah sarki, kila ma shine abin da ya tsaida ta har ta latti. Shi dai Malash bai ce komai ba sai murmushi da yayi, suka ci ɗan waken suna zuba santi. Bayan wata ɗaya su Mira suka fara shirin exam ɗin first term SS2. Mira ta dage da karatu, musamman subject ɗin mutuminta. Ba ta so ta faɗi don kar ya ga kasawarta. A daidai wannan lokacin ne Uncle Malish ya sako Mina a gaba akan sai ta bashi amsar ko ta amince da soyayyarsa. Domin har zuwa wannan lokacin Mina bata ce da shi komai ba, ba ta ma kula shi. Ya yi ta bibiyar ta da zancen, ta yi kamar bata san me yake nufi ba. Ya nuna mata so ta kowace fuska da yake ganin za ta fahimta, amma ta ƙi kula shi. Zuwa yanzu haƙurinsa ya fara ƙarewa, yana jin kamar ya yi hauka saboda Mina. Akan haka ne ya yanke hukuncin tunkarar Mira da zancen ko za ta taimaka mai ta shawo mai kan Mina. Akan wannan dalilin ne wata ranar Friday ya je ya sami Mira bayan sun fito daga exam, tana tare da ƙawayen nata kamar kullum. Yana ƙarasawa gurin ya musu sallama, suka amsa. Mina ta kawar da kai don ta fara jin haushinsa zuwa yanzu. A ran ta ce, "Yau ma ka dawo ko?" Ya dubi Mira ya ce, "Mira mu, ina son magana da ke, ko za ki bani time ɗinki kaɗan?" Mira ta yi murmushi sosai, haƙoranta suka bayyana, ta ce, "A i, me zai hana, ina jin ka." Ya ce, "A'a, ki zo mu je waje mu yi sirri, saboda akwai waɗanda ba na so su ji a nan." Ya faɗa yana satar kallon Mina, wai ko zai ga yanayinta ya canja, amma bai ga ta damu ba, sai ma tafiyarta da ta yi ta bar gurin. Mira ta ce, "Shikenan, mu je uncle." Suka bar Farida a tsaye a gurin. Bayan sun samu guri da ba hayaniya sun tsaya, Uncle Malash ya ce, "Mira, wani taimako nake so daga gare ki, zaki min?" "Eh," Mira ta ce tare da sakan mai lallausan murmushin da ya ɗan kiɗima shi. Ya ce, "Mira, ki taimaka wa rayuwata, ki tsamo ni daga halakar da zan faɗa. Ina gab da faɗawa rami mai tsananin zurfi da ba zan iya fitowa ba. Ke kaɗai ce nake ganin za ki iya taimako na a wannan lamari. Ki min alƙawari za ki taimake ni." Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe zuciyar Mira har ya bayyana a fuskarta. A zatonta Uncle cewa zai yi yana son ta, shi yasa yake cewa ta taimaka mai, kuma ita kaɗai ce za ta iya. Tana cikin wannan tunani ne da jin daɗi ta ji muryarsa yana cewa, "Mira, soyayyar ƙawarki Mina nake nema. Ta ƙi ta amince da ni ta karɓi soyayyata, har ina neman zaucewa a kanta. Shi yasa na zo gare ki don ki taimaka min kuma ki min alƙawari. Tunda kika yi shiru, alamar zaki min kenan. Ki taimake ni ki shawo min kanta. Zan zauce wallahi. Mira, za ki rasa hankalin best friend ɗinki akan Minarki." Tun sanda ya fara maganar Mira ta yi suman tsaye, sai ga hawaye suna sintiri a fuskarta. Sai ji ta yi ƙafafunta sun kasa ɗaukar ta, ta durƙushe a gurin. Tana ƙoƙarin share hawayenta don kan Uncle ya gani. Abinda bata sani ba shine ya riga ya gani. Sai ji ta yi ya ce, "Subhanallah, Mira, me ke damun ki?" A firgice ya yi maganar. Ta ɗago kanta tare da wayan cewa bayan ta gama goge hawayen ta ce, "Ba komai fa uncle." Ya ce, "Kamar ya ba komai bayan na ga kina kuka, ko zancen ne ya ɓata miki rai?" Ta ce, "A'a uncle, kawai ka ban tausayi ne halin da ka shiga. Amma ka kwantar da hankalinka, na maka alƙawari zan shawo maka kan Mina. Tunda har ka furta da bakinka cewa kana son ta, insha Allah in dai na ci sunana Mira, zan yi ƙoƙari na ga ka auri farin cikinka, ko da hakan na nufin ajalina. Ba zan gajiya ba gurin neman ma farin ciki, ko da zan mutu akan tafarkin." Uncle cikin rashin fahimta ya ce, "Ban gane ko hakan na nufin ajalinki ba, me kike nufi?" Mira ta yi murmushin yaƙe wanda ya fi kuka ciwo ta ce, "Ba za ka gane ba uncle. Ko za ka gane ba yanzu ba, wataƙila sai lokacin da ganewar ba ta da amfani." Shi dai uncle ya shiga ruɗani, maganganun Mira sun rikita shi. Ya kasa gane me take nufi, kawai sai cewa ya yi, "To Miran mu, na gode." Mira ce, "Ina neman wata alfarma a gare ka, da fatan zan samu." Uncle ya amsa da taƙaice da cewa, "Ta me fa?" Ta ce, "Ina neman alfarmar ka dinga kira na da my bestie. Zan ji daɗi sosai." Murmushi ya yi sosai sa'an ya ce, "Wannan kawai kike so?"
Ta ce iya a kunyace tana sunna kai ƙasa. Murmushi ya yi a karo na biyu ya ce, "An gama, my bestie Amira." Sosai ta ji daɗi a ranta jin ya alaƙanta ta da kanshi. Cikin alamar jin kunya ta ce, "Na gode, bye." Uncle ya ce, "Sai an jima, my bestie." Mira ta bar gurin. Tun daga lokacin Mira ta fara ƙoƙarin cire Uncle Lesh a ranta tare da tursasa wa zuciyarta ta so Manish, duk da ta san abu ne mai wuya a gare ta, da kuma ƙoƙarin shawo wa Uncle kan Mina. A haka rayuwar Mira ta ci gaba da tafiya ba wani armashi, ko da a gida kowa ya kasa gane kanta. Ta zama wani abu daban. Gashi ta kasa cire son Uncle a ranta. Duk iya ƙoƙarin da take na ganin ta manta da shi, ba abin da ya canja. Sai ma ƙaruwa da son sa yayi a zuciyarta. Duk da cewa a yanzu tana ƙoƙarin ba wa Manish kulawa da nuna mai so. Kullum suna maƙale a waya suna fira, wai ko damuwar da ke ranta za ta rage, amma ina, a ƙasan ranta damuwa damuwa ce fal, duk da fuskarta ba ta nunawa. Uncle Manish kuwa yanzu yana cikin farin ciki sosai, tunda Mira tana kula shi kuma suna soyayyarsa a natse. Baya da sauran damuwa a tare da shi, kuma baya tunanin akwai abin da zai raba tsakaninsu a yanzu, tunda har yakan je zance gidan su Mira. Har kowa na gidan ya san shi, har ma tana sada shi da abbanta su gaisa, ya kuma sanar da shi manufarsa akan Mira. Abba kuma baya da matsala a ɓangaren su tunda har Mira ta amince, shi kuma ya ce ya bashi. Jira kawai ake ta kammala secondary school a saka ranar aure. A wata ranar Asabar ne Mira ta kai wa Mina ziyara a gidansu da ke Lodge Road kusa da Government House. Mina ta ji daɗin zuwan Mira sosai. Bayan sun gaisa da maman Aiman, yanda ake kiran maman su Mina kenan saboda sunan autanta Aiman. Mina ta ja Mira zuwa ɗakin ta suka ci abinci, daga nan suka hau firarsu irin ta ƙawaye. A nan Mina ke tambayar ta labarin Uncle Manish. Mina ta yi murmushi da ya zame mata jiki ta ce, "Habibti yana nan ƙalau. Har ma na haɗa shi da Abba sun gaisa, sauran maganar aure kawai da na yi kandi." Mina ta ɗan hangama baki tare da cewa, "A haba, ƙawata, ki ce kin kusa zama amarya," ta faɗa a sigar zolaya. Mira ta yi dariya tare da miƙa mata hannu suka tafa ta ce, "Ato, ki tsaya wasa, za ki ga yadda za mu je ni da Farida mu baki tunda ke ba kya so." Mina ta yi mata dundu a cinye ta ce, "Mara kunya, har faɗa kike za ku yi aure ku bar ni ko? Haka kike mun fata?" Mira ta kuma yin dariya a karo na biyu sannan ta ce, "Ba fata nake miki ba, ke ɗin ce da abin haushi, kin ƙi ba mai son ki dama, ke har yanzu ko ƴar soyayya nan da ake yi ba kya yi. Ki ba wa Uncle Lesh dama ya shiga zuciyarki a wuce gurin." Mina ta ɗan ɓata rai ta ce, "Kin ga abin da bana so ko?" Mina bata tsaya jin me za ta ce ba ta katse ta da cewa, "Me ba kya so, Mina? Uncle ɗin ne ba kya so ko halayen kirkin ne ba shi da shi? Ko shi mummuna ne? Ki faɗa min meye abin ƙi a tare da shi." A jere Mira ta mata tambayoyin. Mina ta yi shiru kamar ba ta wajen, don gaskiya ba ta da bakin da za ta kushe Uncle Malesh a duka abubuwan da Mira ta lissafo. Mira ta ci gaba da cewa, "Uncle Lesh yana matuƙar ƙaunarki. Yana da wuya ki kuma samun dama irin wannan a rayuwa idan kika rasa shi. Yana son ki so mai tsanani da ya rufe masa ido har ya manta da cewa ni ɗalibarsa ce. Ya tunkare ni da ƙoƙon bararsa yana neman na taimaka masa." Ta ɗan yi shiru na wasu sakanni sannan ta ci gaba da cewa, "Shawara ɗaya zan baki, Mina. Shawara kuwa ita ce ki yi amfani da damar ki kafin ta ƙubce miki. Kin san adadin 'yan mata nawa ne ke neman ko da kula su ma ya yi ko ya ba su damar magana da shi? Kin san cewa daga cikinsu akwai wacce ke son sa fiye da rayuwarta?" Ta yi tambayar tare da bawa kanta amsa da cewa, "Baki sani ba, Allah kaɗai ya sani. Amma ki yayi ya furta yana son ki shine kike wulaƙanta shi? To ki ji tsoron Allah ki gyara. Ina guje miki jarabawar Ubangiji kar ya jarabce ki da son sa ko na waninsa bayan baki da damar samun sa." A haka Mira ta dage ta yi ta lurar da Mina, amma fa dauriya ce kawai take tana zancen. Don tsakani da Allah ta fara jin haushin Mina a 'yan kwanakin nan saboda wulaƙanta mata abin sonta da take. Jikin Mina ya yi sanyi sosai, ta nutsu ta ɗau shawarar aminiyarta wacce ta ga mai yadda tana matuƙar son ta, tunda har ta faɗa mata gaskiya. Dama an ce mai son ka ke faɗa ma gaskiya. Mina ta nisa sa'an nan ta dubi Mira ta ce, "Na gode da shawararki a gare ni, ƙawata, kuma na ɗauki shawararki, insha Allah zan zama matar Uncle Malesh. Zan koya ma zuciyata ƙaunar shi duk saboda ke. Bari na faɗa miki abin da shi kanshi bai sani ba.
Dama na ƙi kula shi ne domin a zatona kina ƙaunar shi ne, saboda irin kulawar da na ga kina bashi. Tare da ƙin duk abin da zai ƙuntata mashi ko ya sosa masa rai. Amma yanzu da kika zo min da wannan shawarar, sai na fahimci cewa hasashe na kuskure ne. Mira murmushin yaƙe kawai take, a ranta take cewa hasashen ki gaskiya ne ƙawata, sai dai ya zan yi, ƙaddara ta riga fata. Jin Mira ta yi shiru ya sa Mina ta ci gaba da cewa ina so ki yafe min bisa ga zargin ki da na yi, kuma ki sa a ranki cewa ko da na aure shi ke ce sila, shi ma zan sanar da shi wannan. Nan take zuciyar Mira ta tsinke, ta ji kuka na ƙoƙarin zuwan mata, ga wani irin zazzaɓi na shirin diran mata. Dakiya ne kawai take, da ƙyar ta ce na gode da wannan alfarma da kika min, ƙawata, ni zan tafi gida. Mina ta kalle ta ce a tun yanzu? Ta ce i, bana jin daɗi ne, ina ga zazzaɓi ne ke so ya jira min, bari na je gida. Mina ta ce shikenan, mu je ki yi sallama da maman Aiman. Mira ta mata sallama ta fito. Tana zuwa titi ta tara Napep sai unguwarsu kenan. Tana shiga gida ta tarar da Ammi da Abba a tsakar gida sun shimfiɗa tabarma suna fira. Dama da maraice ne, lokacin ƙarfe 5 na yamma da dawowarsa kenan daga kasuwa. Mira ta durƙusa ta gaida Abba da Ammi. Abba ya ce ‘'yar gidan Abbanta, ya kike, ya karatu? Ta ce alhamdulillah. Da wata matsala ne? Abba ya buƙata. Ta girgiza masa kai alamar a'a. Ta ci gaba da cewa inda matsala ki sanar da ni. Kwana biyu nan bana gane miki, duk kin wani susuce. Ta ce ba komai Abba na, ƙalau nake. Ta ce to ya surukina, in ce yana lafiya ko? Tashi kawai Mira ta yi da gudu ɗaki ba tare da ta amsa shi ba. Abba ya yi yar dariya ya dubi Ammi ya ce autata ta girma, kin ga wai kunya ta ji ta gudu. Ammi ta ce ai malam auta na cikin damuwa, sai dai na kasa gane me ke damunta. Ko yanzu baka lura da yanayinta ba? Ya nisa tare da cewa gaskiyar ki, ni ma kwanan nan ina lura da ita. Amma ke ya kamata ki yi ƙoƙari ki gano mana me ke damunta. Tunda ke uwa ce kin san hikimar da za ki yi ki ji cikinta. Ammi ta ce haka ne, ina iya ƙoƙari na, ka san zurfin ciki ne da auta. Shi yasa, amma bari yayanta ya zo sun fi kusa. Zan sa ya bincikan mana ita. Haka ya kamata, don Adil ɗin ne kawai zai iya dan ƙanwar tasa da ƙanwar tasa, Abba ya faɗa. Da wannan zancen suka rufe babin Mira suka shiga hirar duniya. Mira kuwa tun shigar ta ɗaki ta faɗa kan gadon rubda ciki. Ta soma kuka a hankali, kanta ya fara ciwo, ga zazzaɓi mai zafi da ya lulluɓe ta. Har aka kira sallar magariba Mira bata tashi daga gurin ba, kanta ya mata nauyi sosai. Amita ta ji shirin yayi yawa ta zo duba ko lafiya Mira bata fito sallar magariba ba. Kamar yadda ta saba a tsakar gidan take sallar magariba da isha. Su ɗan yi fira da amminta kafin ta koma ɗaki. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.